Idan ka ce kar musulmi su nemi makamin kare kansu, dan me Amerika ta nemi makami? Dan me Rasha ta nemi makami? Dan me China take tare da makami? Kullun cikin kera makamai suke. To shi musulmi idan ya tanaji makami sai a ce mene kuma? A shi ya dace. To me yasa suke tare da makamin? Saboda menene? Ce maka za su yi saboda su kare kansu da ƙasarsu. To shi musulmi ba zai kare ƙasar shi ba? Ba zai kare kansa ba? Ba zai kare ba? Yanzu ka kalli Iran a yau, halin da Iran take ciki a yau. Me matsalar Iran? Me kuma yasa Iran ta tsolewa Amerika da Isra'ila ido? Ƙasa ce ne ta yan Shi'a. Ta san dai ana magana musulmin kirki baka kawo ɗan Shi'a ciki. Ta amma ko da lalacewan ɗan Shi'a akan addininsa, wannan barazana ne wa Yahudawa. Idan da a ce ƙasar 'yan Shi'a a yau, wannan Iran ɗin ba ƙasa ce ta Shi'a ba, ƙasa ce ta Kiristoci ko wata ƙasa ce ta Yahudawa, da Allah Amerika za ta yake ta? Za ta hana ta mallakar nukiliya? Amma menene yasa ake so a yaƙi, a kifar da gwamnatin Shi'a, a wargaza wannan ƙasar ta Iran? Dalilin shine raɓan da ta yi da addinin Musulunci. Sun raɓi addini. Yanzu ga shi magana ake na zanga-zanga da kake gani ya ɓarke a ƙasar wajen sati 2 kenan ko zuwa 3. Yanzu wasu wawaye da ba su san me ma duniya take ciki ba, wai su wai faɗan da ba ruwanka, wai gaya maka ba ruwanka? Ko kuma a'a, ai muna fata a rusa Iran ɗin. Kaga wannan matsayin namu ta jiya, to haka ita ce a yau akan Iran. In dai faɗa ne tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a, to muna goyon bayan 'yan Shi'a. To ba haka ba? Da Allah waye yau idan ya ji Amerika ta kife ba zai murna ba? In dai mutumin kirki ne, ko da ba musulmi ba ne, zai murna. Waye yau zai ji in Isra'ila ta kife ta watse ba zai murna ba? To kowa ko zai watsa ta, da Allah ba abin farin ciki ba ne a wajen ka. To ai shi tsarin Ubangiji ma ba lalai sai ya ɗauko wani ingantaccen mutum ya gina addini da shi ba, a sai ya ɗauko lalatacce ma shikenan. Amma yanzu ko dan zaluncin da ake wa al'ummar Gaza ba za mu so Isra'ila ta fada ba. Yanzu wannan zanga-zanga da ake, wai Amerika tana gaya wa Iran, in kika fara kashe mutane a Iran za mu zo mu ɗau mataki domin mu kare talakawa. Kaji mutumin da ya kashe mutane a Gaza, ya ba da makami a kashe, ya je Venezuela ya kashe sama da mutane wajen nawa. A iya fadan gwamnati an ce ko sun kashe mutane sun kai 100 a sadda suka je kama shugaban ƙasar Venezuela. Yanzu wanda zai wannan kuma shine wanda ya kashe Kiristoci a Venezuela shine zai ceci musulmai a Iran. Da Allah akwai hankali a wajen nan. Kuma a mafi yawancin waɗanda suke wannan zanga-zangan, kun san wani abu? Wallahi mutane ne masu tsananin gaba da addinin Musulunci, ba ma fa Shi'awa ba. Domin idan da za su yi nasarar kifar da wannan gwamnatin ko, to ka sani wani muguwar gwamnati za a samu wanda ta fi Shi'a zafi, wanda ta fi Shi'a faɗa da addini. Dan su irin addinin nasu ma, dan a cikin zanga-zanga na an ƙona Kur'ani. Da Allah ana wannan zanga-zangan ba zai nuna maka Amerika ta shirya shi dan adawa da addini ba? An ƙona Kur'anai, an ƙona masallatayya a zanga-zangan nan. To wayanda suka ƙona masallatai nan su waye? Wanda suka ƙona Kur'anan nan su waye? Kaga ya nuna maka cewa waɗanda suka yi wannan abin wasu mutane ne da ba ma ruwansu da addini. Mutane ne karnukan Amerika ne da suke so su kafa wata gwamnati da za ta hidimta wa Isra'ila. Kamar yadda sauran gwamnatoci a yankin Gabas ta Tsakiya suka zama 'yan kallo, kamar irin Urdun, suka zama karan kawai ba abin da za su iya yi, ko mai Isra'ila za ta yi. Yanzu ba inda Isra'ila ba ta iya shiga a Sharqul Awsat in ba Iran ba. Yanzu suna nan suna ta shiri ne za su fara yaƙi, amma suna so fa suna sara suna duban bakin gatari. Yanzu ita Iran tunda ta fa aka fara wannan, da Allah wata ƙasa ta kai wa hari? Da Allah ta taɓa kai wa Isra'ila hari? Haka kawai ana zaune lafiya. Wa ya fara kai mata?
Eh, ba su ba? To Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra atakshawnahum. Allah ya ce su suka fara. Trouble maker kenan. Ita ce Isra'ila. Domin sun san cewa idan Iran na dan yanzu ko yanzu siyasar Saudiya kaga ta canza. Da ba a zama da Saudiya da Iran a kujera ɗaya, amma yanzu bala'i ya sa dole za a haɗu. Wanda idan aka gama da Iran, wacce ce next? Duk wani ƙasa da musulunci. Domin sun rantse da Allah, duk ƙasan da ke yankin Gabas ta Tsakiya sun rantse ba za su yadda ta yi ƙarfin soja ba. Da haka Iraki suka karya ta saboda kar ta kawo Isra'ila matsala. Suka karya Yemen, suka karya Syria, duka wa'innan daddekar da yawa kar ta kawo Isra'ila matsala. Amma sai Allah ya taso wata 'yar ƙungiya da ba gwamnati ba nukiliya ta za musu matsala, Hamas. Kwamman ma ta iya ƙwace makamin da ke hannunsu ya zama bala'i. Lallaban su ake saje makami domin a ƙarasa murkushe su, amma sun ce haka. Kaga wannan ra'ayin namu na jiya game da faɗar Isra'ila da Iran ita ce har yanzu a yau. Shine muna goyon baya, muna kuma Allah wadai da duk wanda yake cikin zanga-zanga da zai taimaka ya. Domin an kama ɗaya daga cikinsu da yake jagoranci, ya ce Amerika ta tsara komai. Domin kun san haka ta yi a Libya. Ai kun tuna haka ta yi a Libya. Aka fito aka yi zanga-zanga, aka kifar da gwamnatin wa Gaddafi. Shine suke so su gwada zai yiwu a Iran ko ba zai yiwu ba. Ka san Allah in ba don taimakon Allah ba ko? Ba din Iran ta ɗauki tsatsauran mataki kuma ta daɗe tana ɗaukan matakai saboda ta san at any time wannan zai iya faruwa da ita. Da tuni labarin ya wuce ba. Da tuni yanzu magana wani magana ake ma ba wannan maganan ba. Haka suka yi a Sudan. Sudan shi ma da ba zanga-zangan ba ce. Sai su tunzuro menene talakawa da suna za a cece su. Sai su wargaza ƙasar. Sai talakawa sai sun gwammace gwamma a ce Iran ɗin ne ke musu shugabanci da irin wannan tsarin da Amerika ta kawo musu. Zo da haka ma'anar jihadi shine ka tanaji makami don kana kama hari. Yanzu Amerika akwai inda ba ta iya shiga, duk ƙasan da akwai nukiliya Amerika ba ruwanta da ita. Duk ƙasan da ta shiga ta yi abin da ta ga dama, akwai ba nukiliya. Yanzu kai Venezuela ɗin nan da ta tabbata akwai nukiliya za ta shiga. Najeriya inda ta tabbata mana da nukiliya za ta fara daga hannu da ce muna kashe Kiristoci. Shiru za ta yi. Ta isa ta je Rasha, ta isa ta shiga China, ta isa ta je Pakistan. Ke zama lafiyanka shine Allah ya ce me wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli. Allah ya ce me turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaji ma'anan hikimar mallakan makami. Allah ya ce ku mallaki makami domin ku razana makiyanku da makiyanku da makiya Allah. Allah ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid. Sai ce me wa manafi'u linnas. Haka muka saukar da ƙarfe. Allah ya ce a cikin ƙarfe akwai bala'i, amma kuma akwai amfani wa mutane. To in ka mallaki nukiliya bai ma amfani ba. Duk cikin su wanda suka mallaka ai ba dan su harba suka mallaka ba. Eh? Sun mallaka ne zan su samu zama lafiya. Dan innal muluka idza dakhalu me qaryatan afsaduha wa ja'ala me ahalaha a'izzata ahalaha azilla. Idan suka shiga gari sai su mai da madaukaka garin makaskanta, kamar yadda aka yi Venezuela, su bata garin, su ruguza garin, su kwashe arzikin garin. Haka suke. To shine zama lafiyan ka, shine kana da fawa. Duk ran da barawo ya zo gidanka ya ji harbin bindiga ba zai sake dawowa ba. Ba zai sake dawowa ba. Saboda ya san ka shirya. In kuma ya dawo a bakin ransa. To muna fata Allah ya kiyaye Iran, Allah kuma ya shiryar da su. Su bar shi'anci su dawo sunna. Ko ba haka ba? Yawa. Sai abu na gaba, sai wal amru bil ma'ruf. Daga nan bayan an shar'anta jihadi sai aka yi umarni da abu mai kyau da kuma hani gawa aka hana mummuna. Daga nan ne sai annabi ya ce a dinga da'awa, duk abin da yake ba kyau a bari. To daga nan aka fara ci a daina shan giya. Amma da mutane suna shan giyan su, amma al'amru bil ma'ruf aka ce su yi abin da babu kyau aka ce su bari. Aka shar'anta hijabi, mata ku dinga sa hijabi, ku dinga zaman gida. Duka a cikin Madina aka bayan manzon Allah ya tabbata a garin ina, Ya tabbata a garin Makka, a Madina aka fara wannan. Duk inda aka ga ɓanna a hana. Duk inda aka ga abubuwa wanda yake munkari ne, annabi duk ya ba da umarni a daina, a daina. Ya sa dokoki, sahabbai duk suna nan suna kula da al'amura. Wa gairi zalika min shara'il islam, da wasu al'amura wanda yake na shari'o'in musulunci. Akaza ala haza ashara sinin, sai da annabi ya shekara 10 yana fama. Don ya nuna maka cewa idan zaka jure wajen umarni da mai kyau da hana, sai ka yi haƙuri. Mutane ba lokaci guda ba ne zaka ce wasu babban nasa bari, to akan me za su bari bayan sun saba da yadda sun san daɗin ta? Yanzu imani ne kawai in ya shiga ransu za su bari, amma mutane ba sa barin abin da suka saba na sabon Allah. Haka sahabbai da kaji an ce sun bar shan giya, haka kawai ne suka bari? Wala sai da suka zabi imani fiye da rayuwa. Imanin ya fi ƙarfin abin da suke so din, shi suka zabi imani fiye da wato ainihin shan giya da suke so, tare da suna son giya, amma aka hana su, suka kuma hannu. Sai da ya ɗauki shekara 10 yana umarni da mai kyau. Wa ba'daha, bayanta, tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alai. Daga nan ne sai annabi ya rasu. Bayan annabi ya gama shar'anta wayannan abubuwa, sai Allah ya ɗauki ran manzala bayan shekara 10 a ina? A garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya masa wafati. Da annabi ya rasu, wa dinuhu baqin, amma kuma addinin annabi yana nan a wanze. An wato shi wani abu game da musulunci mala, kaga shi annabi da ya zo da musuluncin duka shekara nawa yayi? Duka shekara 23 ne. Amma a yau addinin musulunci shekara 1000 da yan kai, na rantse maka da Allah ba a canza ko da alif a cikin abin da Allah ya saukar ba. Kuma ka je ka karanta tarihi, bala'in da aka gani da irin yadda aka yaƙi addinin, yanzu ma ba a yi ba fa. Na rantse maka da Allah, ka je ka karanta yadda aka karya daulolin musulunci. In kana karatun tarihi za ka rantse da Allah cewa in ba dan addinin Allah ba ne, da tuni ya kamata a jina jin duniyar musulunci cewa wancan lokacin. Yanzu Maghul da ya je ya shiga cikin Bukhara, da ya shiga cikin Bukhara ya kashe musulmi, ya yanka musulmi. Na rantse da Allah, kisan da aka yi wa mutane a Bukhara a wancan shekaru da suka wuce, duk wanda ka sani a garin musulmi, matan an kama an kashe na kashewa, kai har mata masu ciki ba bari ba, har mace mai ciki sai a farke cikin. Magul ba abin da bai yi ba, sai da suka mamaye duk garin Bukhara. Wannan fadda aka haifi Imam Bukhari. Suka shiga Bagadad, suka yi duk abin da za su yi na barna. Wallahi tarihi ya tabbatar da cewa in ba don addinin na Allah ba ne, ba labarin musulunci. Dan sarƙaƙiyan da musulunci ya wuto na kisan ƙare dangi, wallahi a yanzu ba a yi komai ba, yanzu ba a yi. Kai yanzu wataƙila abin da ka shaida shine faɗan Gazan nan da kaga an kashe musulmi, abin da idan ka shaida, abin da ya faru baya ya fi abin da ya faru yanzu. Amma na rantse maka da Allah, ba a wuce shekara 10 ba da kafa gwamnatin su a garin, Allah ya tada wani Saifuddin, a ƙanƙanin lokaci ya wargaza su, ya kashe na kashewa, musulunci ya dawo ya ci a ƙasa da shekara 10. To bari ga jin gaya maka, ba ma a Bukhara ba, a duk duniya. Kaga ba Najeriya an daɗe ana wargaza ba? To duk duniya ma da Amerika za ta daina cutar da musulunci na shekara 10 ko, musulunci zai dawo ya ciyayi na sanda bai ma yi a baya ba. Ma'ana za mu dawo hatta arzikinmu za mu yi recovery ɗinsa. Duk abin da ka sani muke aka mana wannan, na rantse da Allah a ce an shekara 10 kawai. A Najeriya ba ma sai an kai shekara 10 ba. A Najeriya da za mu zauna lafiya na shekara 5 kawai, ba zubar da jini, ba banditry, ba Boko Haram, ba waye. Irin wannan raunata musuluncin da aka yi, aka ba da shekara 5, duk abin da muka rasa za mu yi recovery ɗinsa. Saboda haka Allah ya tsara addinin. Ka je ka kalla Afghanistan mana. Afghanistan shekara 20 aka yi ana wargaza ta. 20 years. Shekara 20 sai da aka ta Afghanistan. Komai sai da Amerika ta watsa shi.
Akwai wanda fa a cikin yan ɗaliban ɗin nan fa a cikin yaƙin aka haife shi. Ya taso shi ma aka yi zo da aka yi shi ma ya ɗauki makami ya ci gaba. Amma yanzu Afghanistan da karɓan gwamnatin shekara nawa ne? Ba ta kai 5 ba. Ta kai 5? Ba ta kai 5 ba. To amma ka zo ka ga yadda Afghanistan ta dawo yanzu. Inda ka san ba a taɓa yakanta ba. Kuma ka kasa wani abu, ko da suka za suka karɓi gwamnatinsu, dama asali gwamnatinsu ne. Ko da suka da suka karɓi gwamnatinsu, ka san duk kuɗaɗen da yake na gwamnatin Afghanistan yana hannun America, kuma an ƙi a bayar har yau. Duk wani ajiya na gwamnatin Afghanistan an hana su, amma da suka zo ko sisi ba su tara ba, amma da suka zo suka zauna suka fara tsare-tsare, to yanzu har motan kansu suna kera su siyar, har mota. Shine musulunci in ka bashi in ka shi yasa kake ganin ba sa so su dinga ba da, sun fahimci cewa idan suka yaƙi musulunci suka bashi ɗan lokaci sai ya dawo ya reviving. To shi yasa suke ganin wannan barazana ce gare su. Musulunci duk inda ka je ka yaƙe shi, ka je ka ba da shekara 5 ka dawo ka gani. Ka dawo wajen zaka zo ka sha mamakin abin da za ka gani. Za ga ya dawo ya ci gaba da. Yanzu Gaza nan da kake ganin kamar ba za su rayu ba, so ba za ka ga a gama yaƙin gaba ɗaya ka ba su shekara 5 su ba. Za ka zo ka gani kan ba a taɓa yaƙi ba wajen. Saboda shi musulunci kafin Allah ne, haka Allah ya tsara shi. Kana yakansa, kana sare shi yana tafowa, kana sare shi yana tafowa. To a yanzu a hakan ma an ɓata sunan musulunci a duniya, an kashe duk wanda yake da wani ƙarfin faɗa a ji ko ya gina addinin, an kashe shi, an ƙulla mai sharri, an yi waye. Amma a hakan the most growest religion in the world, that is Islam. Islam ne. Shine addinin da ya fi kowane addini ginuwa da ci gaba da yaɗuwa a duk faɗin duniya, shine musulunci, tare da duk wa'innan abubuwan da yake fuskanta a duniya. Kaga a wannan tsarin ba mu da ƙarfin soja, ba mu da nukiliya, ba mu da ƙarfin gwamnati, duk wani abin da kake tunani gwamnatocin musulmi ba su da shi. Amma a haka Allah ya yada addinin. A haka. To daga ina za su fara hana addini? Babu. Addini sai dai ka zo ka yi abin da za ka yi fa. Hatta mu da muke yin addinin, ikon Allah muke gani. Allah, ikon Allah muke gani. Kuma wani abu, duk wanda ya riƙe addinin da gaske baya tsoro fa. In dai fa akan addini ne, shi musulmi bai san tsoron mutuwa ba. Da dai akan wani abu ne daban, amma akan musulunci, daga cikin baiwan da Allah ya musulmi, bai tsoron ya mutu akan addininsa. Daga cikin baiwan da Allah ya mana kenan. Yasa ba wani barazana da zaka mana ka tsorata ma akan addini. Duk yadda kai dai kai a banza. Saboda mu dama saboda mu mutu akan addinin aka yi mu. To kuma me zaka yi barazana? Mutumin da yake fata ya mutu akan addini, to barazana me zaka mishi? Zuciyar mu keke shiwa take inda akan addini. Da dai akan wani abu ne da ba za ka yi mana barazana mu tsorata, amma akan addini, to a lokacin musulmi yake jin cewa zai sadaukar da rayuwar shi saboda me? A harkar banza ma an sadaukar da rayuwa, bare addini. Wani ma a siyasa ya je mutu, a bangan siyasa ya je mutu. To mutuwa kan addini shine hasara. Asara ai ba asara ba ce. Kai da kake ganin za ka rayu, ka rayu a duniya mana magani. Shekara nawa za a baka? Kai shekara 1000 mu gani. Haka babu wannan. Wai sai ka ji mu yi magana, sai ka ji wani ya zo yana magana, wai ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kanmu. To me na yi? To me ne za a ɗauki mataki a kaina? Ta yi ta gwamnatin tana ji na. In barazana ne ni gare ta yi ta sani. Karatun nan dai ba ɓoyewa ake a ɗaki a yi ta ba. Yin ta ake live suna gani, kuma duk inda ka sani yana zuwa. To kai ka fi su gani ne? Sun ma fi ka gani. To dai amma sun ke su ba mahaukata ba ne irin ka. Da kai kake ganin in kai ne, to ko kai ne a gwamnatin baya da kai ya da mu. Dole za mu faɗa abin da muke sani na gaskiya. A ruwan mu abin da ya dame mu. To wannan ita ce ƙa'ida. Sai yasa ya ce me? A da ya ɗauki shekara 10, annabi zai zama addininsa ya wanzu. Wa haza dinu, wannan musuluncin ita addinin annabi. La khaira illa dallal ummata alaihi, babu wani alheri sai da annabi ya nuna wa al'ummarsa. Wala sharra illa hadharaha minhu, babu wani sharri sai da annabi ya tsawatar. Wani alheri ya rage wanda annabi ya gaya mana ba? Kawo mana sabo mu gani wanda ya kai na annabi. To na ruwan mu, annabi ya gaya mana komai kafin ya bar duniya, bai bar ko ɗaya ba.
Sai da ya tara sahabbansa ya musu jawabi. Ka je ka duba a hajjatul wada, hajjin annabi da bankwa na ƙarshe da yi wanda bai sake yin ta ba. Ka je ka duba, duk ya faɗi komai a gaban sahabbai, ya ce hal ballagtu, na isar da sako bai ko ban isar ba? Sai sahabbai suka ce ka isar. Sai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida, Allah ka shaida na isar da sako. To wani abu ne ya rage? Babu wani sharri sai da annabi ya nuna mana. Hatta sharrin Amerika sai da annabi ya gaya mana za ta zo. Wai ƙwarai da gaske, hatta sharrin su sai da annabi ya nuna mana. Duk abin da kake ganin muna gani a nan bai tada mana da hankali, saboda mun san za a yi fiye da shi ma. So amma wannan bai cutar da imanin mu, kai hasali ma ƙara mana imani yake. Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u. Wani an ce a Amerika za ta shigo Najeriya, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, mun shiga uku. Wallahi ba san musulmi da wannan. To me za ta yi? Me za ta yi wanda bata yi a baya ba? To ta shigo mana, me a ciki? Inna lillahi, mun shiga uku mun wallahi musulmi ba san shi da wannan. Allazina qala lahumun nasu, Allah ya ce wa'inda suke cewa mutane innan nasu qad jama'u lakum. Haka zaka samu sahabbai aka tsorata su. Kai, ga mutane nan mushrikai sun taru fa, sun yi tanaji, gashi nan ai kashin ku ya bushe. Fakshawhum, wallahi ku yi takazansa, akwai matsala. Ai sahabbai Allah ya ce fazadahum imana, ba wanda ya matsa daga inda yake, imani ba suka kara. Daga nan suka ce hasbunallahu wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka America ta shigo, to hasbunallahu wa ni'mal wakil. To sai me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta shigo da jirgi, ta zo ma da nukiliyan gaba ɗaya, ba ma jirgin yaki ba, ta zo da nukiliya gaba ɗaya. Ba abin da za ta iya sai abin da Allah ya tsara. To ita Allah ce? Ita ba Allah bace, ita ba Allah bace. Yadda ta ga musuluncin nan haka za ta tafi da bashi. Musulunci ya fi shekara 500 a Najeriya. To me za ka yi kuma? Addinin da ya fi shekara 500 a ƙasan kuma kai ne za ka yake shi? Eh, Allah ya ce faliyada unadiya, su kira duk wanda za su kira, sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Allah ya ce kallala me, kallala tudihu wasjud me. Haka ba ma tsoron America, kowaye ubanta ba ma tsoronta. Allah da ya halicce mu shi kadai muke tsoro. In alheri take da shi, Allah ya taimake ta. In ta zo da alheri Najeriya, Allah ya taimake ta. In sharri ta zo da shi, Allah ya mayar mata. Da haka shine ya ce to a nan idan muka duba, wal khairu alladhi dallaha alaihi at-tauhid, alherin ko da annabi ya nuna mana shine ya ce mu kadaita Allah.